Ina son a taimaka min domin Allah ma mijina rasuwa. Ina son taimako. Na samu miji wanda zai aure na, ƙane na yana gida ne ya hana ni da in aure shi saboda bai da kuɗin sadaki. Ni kuma na amince mishi da a yi auren ɗin har lokaci ya yi ya biya sadakin ɗin. Amma shi bai aminta ba, ya koro ni a gida ne da kuɗin sadaki. Na ce a ba da na ce a yi shi bashi, ya ce shi bai aminta ba sai ya kawo rabi sannan a ɗaura. To shi kuma alhali shi ba ya da kuɗin na rabi, ya ce dai a mai hankuri a ɗaura. Ni kuma na aminta, ni mai auren ɗin na ce a ɗaura ɗin in lokacin yayi ya bani. Shi kuma bai aminta da haka nan ba, shi yasa ya koro da gida ne. Daga nan sai ɗaya mai malabule ya ji harshe, ya shiga ɗaki ya kwaso jakata da suturata da asal gahe, sai watso garka ya ce gada in sake in dawo in isko shi gida ne. Aisha ne.
Shekarun ki na?
Shekaru na 40.
Ke asalin ina ce?
Ni ya asalin Babbar Doka gaba da Ɗan Sadau.
To ga ki kin zo a wannan ofis, me ke tafe da kiya?
Abin da aka da niyya, na zo wannan ofishin mai albarka mai taimaka ma al'umma. Ina son a taimaka min domin Allah ma mijina rasuwa. Ina son taimako. Na samu miji wanda zai aure na, ƙane na yana gida ne ya hana ni da in aure shi saboda bai da kuɗin sadaki. Ni kuma na amince mishi da a yi auren ɗin har lokaci ya yi ya biya sadakin ɗin. Amma shi bai aminta ba, ya koro ni a gida ne. To ni kuma na buƙatar auren yanzu, ina son wannan gwamnatin ta taimaka mani domin Allah.
Gwamnati ko ƙungiya?
Ƙungiya to.
Shi mijinki yanzu shekaran ku nawa da rabuwa da shi ya?
Yanzu shekara mu 4 Allah ya mai rasuwa.
To tun da kin kai aure kun taɓa rabuwa da mijin ko shi an mijinki na farko har lokacin da ya rasu?
Eh, shi a miji na ba taɓa rabuwa ba.
Me yasa yanzu kina ɗaya?
Ina ɗaya amma sun yi aure. Guda ma bana nan wanke ina da wanke ta.
Ok, mata ne da son yin aure?
Eh, don mata ne.
Yanzu ba kowa gabanki?
Eh, ba kowa gabana.
To shi kanan naki ya faɗi miki wani abu da yasa wanda hana abi sun yi aurar da ke ga wancan ne?
Eh, abin da yasa ya ce saboda bai da kuɗin sadaki. Na ce a ba da na ce a yi shi bashi, ya ce shi bai aminta ba sai ya kawo rabi sannan a ɗaura. To shi kuma alhali shi ba ya da kuɗin na rabi, ya ce dai a mai hankuri a ɗaura. Ni kuma na aminta, ni mai auren ɗin na ce a ɗaura ɗin in lokacin yayi ya bani. Shi kuma bai aminta da haka nan ba, shi yasa ya korin da gida ne.
Ban gane koro ki ba. Ya an kai koro ki?
Cewa ya gaba ɗaya in hita mashi gida ne. Haka na ɗaya kawai.
To gabaki ya faɗi haka ko ya yi wani abu na aikatar da haka ɗin?
Zuwa ya isko ni kwance, dama shi ya aikin da cewa na ce na aminta a ya auren ba kuɗi. Da zai zo sai ya ce mani ke mai auren ƙarya. Na ce mishi mai amma anan mai auren ƙarya? Sai ya ce kin turo mutane. Na ce to ni turo mutane mi suka ce maka? Sai ya ce to ke mi kice masa? Na ce a'a, ka gane, ka faɗa ma abin da suka ce maka. Idan ka faɗa ma abin da suka ce maka, ni kuma zan faɗa maka abin da na ce musu. In ma ba su faɗi daidai ba, ni kuma sai in gyara maka in ba su faɗi daidai ba. Daga nan sai ɗaya mai malabule ya ji harshe, ya shiga ɗaki ya kwaso jakata da suturata da asal gahe, sai watso garka ya ce gada in sake in dawo in isko shi gida nai, in ba mashi gidan shi.
Ke kuma duk binciken da kin kai baki gano wani dalili ba, sai kawai dan ɗai bai abun ga maki kuɗin ba, bai ba da kuɗin sadakin ƙasa ba?
Eh, to a haka ya hudo mani. Ba wata babban bayani ba, a haka ya hudo mani cewa ke mai auren ƙarya.
To ke da kin ka fito gidan, ina kin ka yi?
Na makwabta ni zo ni zanni na. Har ya kai ma da yamman bita da kulli ya ce mai gida inda nake idan bai hidda ni da gidan shi ba zai yanko mai sammaci. Daga mai gidan bai kuren da gidan shi ba, ana nan an kwana biyu zuwa na uku ya tura wasu suna nema na ina Aisha take, ni kuma alhali na dan tsallake na ta wani gari. To ba a gane ni ba.
To ke dan mi baki hankuri har zuwa a lokacin da shi kanan nake ya, ko in ce wanda ya kasan aure ki din ya samu kuɗin in ya kawo sai a auren, tun da shi a dalili?
To ka gane ni zama ya ishe ni, to ba san lokacin da lamarin na ba, to ka gane yau da gobe waya gare ta yana cikin gida ne.
Kuma shi ka ciyar da ke, shi ka shayar da ke, shi ka wanke sutura ko kore?
Gaskiya iyaka dai an yi abinci na aka bani gida ne shi kenan, in ma ba a bani mutum ba magana aka ba da mashi bace.
To yanzu ga kikin zo a ina ƴan uwanki suke?
Ƙannena suna can Babbar Doka gaba da Ɗan Sadau.
Shi wannan wanga kanan naki ina yake zanne shi?
Na yake Sinami.
Ok, cikin garin Gusau.
Eh.
Uwayen ku ha?
To, duk da su can babbar doka, amma Allah masa rasuwa wanda ko guda.
Ok, duk sun rasu ko? To yanzu ga ki kin zo a wannan ƙungiya. Me kike so a maki?
Ina son a taimaka min da kayan aure in Allah ya sawwaka. Da kuma a ɗaura man aure da an Allah ya sawwaka lamarin ɗin.
Kenan kin ba ita ƙungiyar wakilci da in tana ɗaura maki aure?
Eh, tana iya ɗaura man aure.
To Allah shi kyauta.
Amin.
Sunana Komar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da Dan Sula Mustajan yau, kuma ni ne coordinator Human Rights Defenders and Advocacy Center Zamfara State Chapter, ma'ana shugaban ƙungiyar kare hakkin ɗan adam ta ƙasa, amma kuma reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
Ga wannan bayan Allah a wadda Allah ya ma mijinta cikawa shekaru 4 na wuce, tana son aure amma kuma kananta ya hana, har ya koro ta daga gidan da take zaune, ko in ce gida ne. Ya kun ka ga lamarin, kuma ya za ku shigo domin ganin cewa kun taimake ta?
To wannan ai ƙaramin matsala ce, saboda bata kai ko ga kan akwai wannan ofis ba. Kasance wannan mata bazawara ce. Bazawara tana da freedom, tana da cikakken yanci, kuma yancin mutane muke karewa. To tunda yanci muke karewa, bazawara na da cikakken yanci, ta zo don mu kare yancinta, yancinta za mu kare. Shari'a da doka ta ba bazawara dama, ta ba ta yanci da tana da damar naɗa wanda take so ɗaura mata aure, kamar abin da budurwa ba ta da shi. Budurwa ba ta da wanga iko, ba wanda yake da ikon aura mata wanda take so sai mahaifinta. Kamar yadda an ka sani ga al'adance, idan bazawara ta yi aure, ana cewa in miji ya saki mata, ɗiya mace, uwa mace da ikon riƙe ta har ta yi aure. Amma kuma ta yi aure, wannan ikon na uwa mace ya sauka, tana da yancin zaɓen take son zama. To haka ne wajen auratayya, tana da ikon zaɓa. Kana ganin bazawara ta kama haya ko ta samu in ta ga dama ta zauna. Duka yau don an ga bazawara gidan Alhaji Bala ko Alhaji Isa ko Malam Mudi, ta je ta kama haya ta zauna gidan, babu wanda zai zarge shi ko ce don me ya aje ta. Tana da yancin ta je ta kama haya da kanta ta zauna ba tare da kowa ya kawo ta ba. Bisa ga haka, insha Allahu za mu gayyato shi yayan nata don mu bashi hakkin shi, mu tambaye shi mi dalili. Idan yana dalili mai kyau don mu haɗa alaƙa su, mu haɗa mu da shi a yi mata aure. Idan ya kangare, ka san akwai mutanen da suke da kangara cewa in sun kyamace abu sun kyamai sai dai a mutu. To za mu gwada mai cewa akwai hadisi, akwai aya, akwai kuma ƙarfin doka. Nan ofis ko masallacin jama'a da ke kusa gare mu, za mu tara malamai mu ɗaura mata aure, mu yi biki, mu kai ta ɗakin mijinta in Allah ya daba da daɗewa ba. Saboda hujjojin da ta faɗa muna, tana da sha'awar namiji yanzu, ta shekara 4 ba namijin, kuma tana gudun ta je ta yi zina. To wannan da Allah ya kawo, dama Allah bai kawo kowa, shi wanga da Allah ya kawo yana son ta, don ta zo da shi yanzu haka cewa mun mai duk tambayoyin da ya kamata mu yi. Yana aikin noma, duk arzikin manomi yanzu yana ƙasa, so bai da abun yi, bai da sadakin, bai da komi. Ya alƙawlanta mana cewa a ɗaura bashi, kaka na yi zai kawo mana kuɗin ta nan mu bata. Kuma da ta gamsu, mu ma mun gamsu. Yau muna da alhaki ga duk mutumin da a cikin jihar Zamfara in ya kawo ƙorafi wannan ofis a taimake shi. Idan ba mu yi ba ta faɗa mazina, mu ma sai Allah ya tambaye mu. Tana da haƙƙi ga wanga ofis, shi ma yana da haƙƙi, dan wanta na da haƙƙi a wannan ofis. Za mu haɗa kawunan suri guda don mu shirya alaƙar da ke tsakanin su, mu kuma taimake su, mu kuma ba su goyon baya, mu haɗa mu raya sunan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kana mu samu lada aikin. Wannan shine abin da za mu yi don kasu kama fasadi tsakaninta da shi. Kamar yadda sun ka shaku, in shi kanan koko wan ya hana aure, yana hana izina, to wannan muke so mu kauce mu wannan layi, mu ɗaura musu aure, mu kai amarya gidan mijinta, sai mu jira sakamako na subhanahu wata'ala. Saboda Allah ya ce wa man tawakkala Allah fa hasbu, dukkan mutumin da ya dogara ga Allah, Allah ya wadatar da shi. Kuma Allah na kiran mu a wata aya cewa ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara. Masu imani Allah ya kira. Saboda haka wannan muna kiran shi kananta ko yayanta ne ya ji wannan wa'azi. Ya ce ku kare kawunan ku da iyalanku da fada daga wutar da ke kunan mutane da duwatsu. Kuma Allah subhanahu wa ya ce kai wa'azi, wa'azi ba kowa kan wani ba, inna zikira tanfa'ul mu'minin, sai mutumin da adda imani, wanda adda hankalin ganewa.
Kana wannan ofis namu a shirye yake da sauraron ƙorafe-ƙorafen mutane ba dare ba rana, babu Asabar ba Lahadi. Kamar irin yau Lahadi ne ga mu ofis. Ga wanda bai san inda ofis ɗin yake ba, yana da dama da iko na ya tambaya ko ya zo Government House, bakin fadar gwamnati. Muna kusa gare ta, hannun dama, hannun hagu asibitin Farida, gabanmu masu sai da babura a cikin garin Gusau, ana ce wurin Tsohon Yar Dole, ana kiran wurin Kambar Plaza a gaban Jari Bola, ko kuma a same mu ta namba waya 08132494755. Kuma muna godiya ga masu kallon mu a ƙasashen duniya da jihar Zamfara da Najeriya gabaki ɗaya da gudunmuwar da kuke ba mutane sun ka shiga cikin raɗin talauci. Muna godiya ga wani bawan Allah, wani ɗan majalisa wanda ya kawo gudunmuwa na wasu kaya, Honorable Aminu Sanin Jaji, wanda muka kai Sinami jiya. Kuma yanzu akwai wata mata daga Abuja wadda yake darakta ce ko minista ta education, tana zaune a Abuja, ta kira ni jiya cikin dare, ta ce mu tambaye buhun masara, ita ma za ta turo kuɗi a je a sai a kai ma wannan bayan Allah da duk masu ba da gudunmuwa kala-kala a jihar Zamfara da kuma ƙasashen tsallake da kuma Najeriya. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya zauna da jihar Zamfara lafiya. Mutanen Zamfara suna godiya gare ku da kuke tsallakowa da ƙasashen ku kuna ba mutane marasa ƙarfi gudunmuwa. Allah shi saka muku da gidan aljanna, Allah ya ƙaro mana irin ku a jihar Zamfara.